Gaba matsala ne ga dukkan mai yasa tunani. Dukan mai wanga hali ba zai gode wa Ubangiji ba. Ganin gaba matsala ne ga dukkan mai yasa tunani. Dukan mai wanga hali ba zai gode wa Ubangiji ba.
My baby, my baby. Ya ka ciki wai?
Magana ake ce.
Wallahi na ki ƙara kyau.
Sai lallai mun kai da kai.
Ta miki.
Magana ta me ba? Na ce ka turo. Tun yaushe nake ma maganar nan?
Ai kina ji na? Akwai wani business na da haɗa yanzu. Ke ga na an sai scooter yanzu. Kuma an tuwa an sai waya. Gane ko wata business na kuma da ya haɗa yan Allah su kuma na sini.
Tsaya, tsaya. Watan can da ya wuce business. Watan nan, watan can, sorry, na sama business. Wannan business, yaushe ne business ɗin zai kai? In ka san fa baka tashi abin nan ba. Ka gafara ka bari wa an su shigo mana. Ka zo kai baka bari na samu nayi ba. Kullum kullum ana magana in turo gida ya ka zo gida. Ya kan yi sanai ne mana.
Ya ki kina ji na? Yanzu Amurka su gare ki kina gidan naku. Babu irin kwanna haka masu irin botukai haka tuka ne irin da haka. Ko an can ga buɗe ƙarfi.
Ka gama.
Ki kawo su aje a yi wani akalla da su.
A ji a yi me? Jaji bola ka koma. Ni je na kwashi kayakin gidan namu na baka. Ɗauke ni ka je ka jarin da ni.
Next time ke
Next time ne me dalla? Next time ne me?
Na tura scooter next time da mota na tuwa na mota.
Kama hanya. Kama hanya, kama hanya.
Babu kwannan.
Kama hanya, kama hanya, kama hanya. Kama hanya.
Sai mawaya go.
Ka da kai da wa? Bar zo nan lamba na. Ka goge ciwon. Kuma in na ƙara ganin ka kira ni. In na ƙara ganin kiran ka kan waya na kaga abin da zan ma.
Ke dai sai na dawo.
Gidan nan kuma ya zama na ƙarshe.
Za ka taɓa tsallaki. Za ki sani ya saka scooter ta.
Ganin gaba matsala ne ga dukkan mai yasa tunani. Dukan mai wanga hali ba zai gode wa Ubangiji ba. Ganin gaba matsala ne ga dukkan mai yasa tunani. Dukan mai wanga hali ba zai gode wa Ubangiji ba. Ganin gaba matsala ne ga dukkan mai yasa tunani. Dukan mai wanga hali ba zai gode wa Matsala ne ga dukkan mai yasa tunani, dukan mai wanga hali ba zai.
Hello, Dija. Eh, na ƙara so. Da Allah yi sauri ki fito.
Okay, ga ni nan zuwa.
Okay.
Ganin gaba matsala ne ga dukkan mai yasa.
Gaskiya ni baby na yi fushi. A ce sai ka ga dama za ka neme ni? Dan ka ga ina son ka, saboda son da nake maka shi yasa kake min wulakanci san ranka.
Kin gane ba ka ba ne wallahi. Kawai dai abubuwa ne suka min yawa shi yasa
Ba wani zancen abubuwa su yi ma yawa, kawai dai in baka so na ka fito ka gaya min gaskiya, sai wulaƙanta ni kake san ranka. In dai da gaske kana so na, to gaskiya ka turo iyayenka.
Kin gane akwai wani target na nan ina yi. Ina so in na ƙarasa. Idan muka tsaya muka tsara komai sai a yi aure cikin jin daɗi. Amma yanzu ana magana turo iyaye, muna magana kina abin.
Gaggawa, gaggawa ne kuma. Rai da rai magana ɗaya kake min. Kullum ka ce gaggawa gaggawa, magana ɗaya kake ta maimaita ma, ai babu wani gaggawa, tun yaushe, shekaru nawa muna tare da kai.
No, haka ba ne, kin san ke ta musamman cewa na shi yasa bana iya rabuwa da ke. Kin ga ganin ki kaga kin gani wani da kin san da abin da ya kawo ni. Yanzu dai za a samu wani abin taɓa ni a gidan na gudan wallahi ta gari ko ina za fi gari.
Wai ka har yanzu baka yi ma aiki ba, kullum sai ka buƙaci abu daga wajena.
A to ke san
Dan ka ga ina son ka, amma to shikenan babu matsala, bara in je in dubo.
Kin san shi lamari na aiki da kika gani. Ba samuwa ya yanzu ba ga ɗayan talakawa, dai yanzu in dai da wani abu dai dan samu ke dan raro min.
Shikenan, bara in dubo ma.
Ganin gaba matsala ne ga dukkan mai yasa tunani, dukan mai wanga.
Ya aka yi, kana ina? Waje ka shigo anguwan nan? Waje wallahi ina tunan ina cikin ɗaki wallahi ina ɗan abin nan na ɗan dawo wallahi na ma ɗan gaji wallahi. Waje za ka shigo anguwan nan? Kawai ka shigo, in ka shigo kawai sai ka kira ni, ba matsala. Ina gida ne in ka shigo ina gida kawai. Ka shigo kawai gidan, ina ta gida ina ɗaki. Oke, to ba matsala, sai ka zo.
Ganin gaba matsala ne ga dukkan mai yasa tunani, dukan mai wanga hali ba zai gode wa Ubangiji ba.
Yanzu biyu, haba Dija, haba yanzu 500. 500 yanzu ki rasa abin da ki abin kunya ma na kiran masu ringi 500. 500 yanzu don Allah ko abinci tana ci yanzu.
Yanzu shi 500 ɗin ka san da yaya na samu. Wurin yaya na je ya bani, shi ma da ƙyar na samu ya bani, sai da na mai dabara.
Allah ya naki dan bakin ciki, na fahimci gaba ki ɗaya bai suna da ke kin ga in ma akwai inda za a yi idan na tashi sai ki haɗa kayan ki ku samu abin nan. Kawai dai yanzu a damuwa.
Yayana ne fa.
A to kuma dai yayan ki ne dai. Yanzu dai kake damu, za mu yi waya.
Tun yanzu baby tafiya za ka yi?
Ki jira ni, za mu yi waya, zan dawo ma an jima, za mu yi waya, kake damu.
To shi kenan.
Sai gida, sai gida kawai.
Dukan mai wanga hali ba zai gode wa Ubangiji ba. Ganin gaba matsala ne ga dukkan mai yasa tunani, dukan mai wanga hali ba zai gode wa Ubangiji ba. Ganin gaba matsala ne ga dukkan mai yasa tunani.
Ke Amina na ciki? Ki je ki ce ana kiranta.
Ganin gaba matsala ne ga dukkan mai yasa tunani, dukan mai wanga hali ba zai gode wa Ubangiji ba.
Ya shi.
Shi ma na babu cashi. Kai, da Allah shi kira mai Amina.
Kaga na yi kama da wanda za ka aika.
Kamar ya? Wai bisa alayya na an ko ka ba su da su wai. Ale, je ka dawo ba ku hambe. Je ka dawo. Shiga Allah ya gani. Don dai kawai ban caji wa na da zama na ta da kaina. Na kira ta. Da Allah ya kira ta. Ko ba ka zuwa? Shi wai ina? Shi wai kamar ko kai ba wani ta ka to. Durin wannan. To bari ta to magani. Ta da iska. My baby.
Dama kake nema?
A ni na.
Kai? To malam, me ke tafe da kai?
A mai kyautar shi ma ga alamu ne ya to sa kai. Ni na tuna ci shiga kira mai wanci.
Ka bari ya magana.
To ko ina son ta laifi na.
Kana son ta? Kana son ta?
Awo.
Jar uba. Wai da ki samu ngoi?
Yadda ka gan shi haka na gan shi. Ka ce na samu shi.
A to.
Yadda ka gan shi haka na gan shi
A to wanga ga alamu bai san wurin da ya tuba. Bai san inda, bai san gonar da ya shigo ba. Ya shigo gonar a kwashi. Kuma yanzu za ga alamu wallahi. Ra'ayi ka. Magana cin bura uban.
To kai me za ka yi?
Eh?
Me za ka yi?
Ke dai babu ruwanki.
Ban gane a tsaya, me za ka yi?
Ke dai babu ruwanki.
Na kusan halinka. Tsaya, me za ka yi?
Ke dai babu ruwanki.
Ban gane babu ruwana ba.
Bawan Allah. Kana ji na?
Ina jin.
Ka wa girman Allah, ka wa iyayenka ka bina.
Ban ya za ka kore shi wajen ka yanzu?
Oh. Ni na masu maki shi gida. Shi gida ne kawai.
Ba zan shiga ba inda zan je.
Bawan Allah. Bina tun muna mu. Ta jiya. Ba ka wucewa. Shiga gida baby, shiga gida, shiga gida.
Ba inda zan je.
To ina ganin ko ga yanga magana cin uba ne ta wurin ka. Kisan
A'a. Ya kai kana a'a.
In ba ki ja ba koma geshi.
Ban ya kai kana da fada za ku yi ne?
In ba a ki kuma. In dai ba ki ja koma geshi.
Ba inda zan je.
Gangaro nan, dan saman kai ne haɗu ka kana mutuwa ga wuri. Dawo nan.
Wai tsaya, shimfiɗan za ku yi ne ko ya?
Wallahi buge ya kana.
Ha, ba za ka tashi wannan fa, na san halinka. Na san halinka ma fa, wannan kira duka baki ne kawai dai irin naka.
Baby, shi gida.
Ban gane wai me A'a, wannan tsaya, tsaya, ba gaban gidan nan za ku wannan.
Ba ni da shi. Ba ni da shi.
Ba gaban gidan nan za ku wannan.
Rabu da shi.
Ni kina bani mamaki. Sai ga an baki suna wallahi.
Ce zan bari ka biki bakon nawa?
To in banda abiki ke yanzu ki bi da wanga. Dan Allah wani. Ki bari yanzu in same shi in ci uba ne wurin ga. Duk abin da za a iya yi. Wallahi na gata ne.
Ga ka gashi.
Bai
Ga ka gashi shikenan, ga ka gashi.
Bai ba ni da shi.
Ka shirya?
Eh, na shirya.
Dan ba wada ba shirya.
Na shirya.
Ki gida baby.
Na shirya.
Zan je.
Wayo! Wayo!
Ko gobe sai na dawo. Ka ɗauka wasa ne?
Baby, sabon ruwa mana.
Ka ɗauka wasa ne?
Ba na gaya ma. Ko ba mu haka da kai ba.
Har gari na.
Ya kawai. Gifted Allah ya baka bakin.
Ka ɗauka wasa ne? Gobe mu koma hadewa.
Dawa.
Da kai.
In banda abin ka dan kututturu. Idan nake yadda. Baby, sabon mai ce rama. To wallahi ki samu mici.
Shirin Allah. Ba ice ba.
Kina?
Bari bari je ɗauki kwalwaya na kawo ma da
Baby, sabon ruwa ya gani.
Wani ruwa? Ba na ga wa sai bakin nan ce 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 abinda abu za ka iya baka ji abin nan jiyan da ya kare daga ƙasa.
Gobe kike shigan min, shigan min.
Ma na menene? Ni zan shigan ma faɗa.
Da samu mai ruwa sha.
Ba gane samu ba abin da za ka samu na. Ka gama an ka tashi ka tashi kama yan gidan. Ka tafi din na gaya ba na kwanakin baya ba na ma ce ka ƙara dawowa ba. Me ya kawo ka nan? Ji shi da Allah.
Ba zai gode wa Ubangiji ba. Ganin gaba matsala ne ga dukkan mai yasa tunani. Dukan mai wangali ba zai gode wa Ubangiji ba.
Assalamu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu, yan uwana da abokan arziki, ina kuwa fatan alheri. To, wannan karon talla na kawo muku Dubai Abayas, wanda shahararren kamfani na wanda ya kawo muku ci gaba cikin garin Jega. Yana sai su abubuwa kala-kala, kama kan tufafi, kayan ɗaki, hula, kofuka haka na fashion, agogaye na bango da na hannu da zobba da duk wasu abubuwa dai da ka sani dai na rayuwa, wannan ɗan kamfani yana shishe su. Na ɗaya akwai jalabiya, akwai abayas, akwai agogon bango na ɗaki, akwai agogo na hannu, akwai zobba, akwai tufafi har na kwana. Wannan kamfanin, ta yaya za ku yi amfani da wannan kamfanin don ku samu ku yi kasuwanci tare da shi? Ku ɗauki wannan lamba da ke cikin wannan bidiyon. Idan ku ɗauki wannan lamba, kuna iya kira ko kuma ku yi WhatsApp da wannan lamba. Ta nan za a yi da muku bayanin komi da komi ta yadda za ku same su. Na gode, na gode. Sannan kuma ina son gaya muku cewa Ganin Gaba, wannan shahararren series ɗin, ku ci gaba da kallon shi. Yana nan duk sati ranar Juma'a na sakin shi cikin account ɗina mai suna Maza Ne 11 TV. Ku daure ku yi subscribe ɗin shi, ya zama to da an saki zai zo muku da cikin wayarku. Na gode, na gode. Allah ka ba mu nasara.
Salamu alaikum jama'a, da fatan kun yi lafiya. Mun taho muku ne da tallan magani na sanyi. Shine wannan, ko sanyin ƙashi, ko sanyi na mata, ko sanyi wanda ake ɗauka a wajen fitsari. To, muna da maganin da za mu baka insha Allah, in dai ka yi amfani da wannan maganin za ka samu sauƙi cikin yardar Allah. To, bayan wannan maganin shi, mun kuma ƙara taho muku da wani magani saboda ƙanƙancewar gaba, wanda gabansa ya ƙanƙance, ko kuma wanda zai ji gefe-gefen cinyarsa yana ƙaiƙayi, yana ta sosawa, ko kuma wanda gabaki ɗaya gaban nasa ma baya amfani. To, insha Allahu idan ya zo nan wajenmu, ko ina yake, da ya zo wajen nan namu za mu ba shi magani, kuma in Allah ya so ya yarda shi kenan wannan matsalar ta ƙare ta ciwon nan. Bayan wannan kuma mun taho muku da magani gashi na ciwon zuciya. Insha Allahu duk wanda yake da ciwon zuciya, ko da ya yi shekara nawa a cikinsa, idan ya zo nan muka ba shi wannan maganin, in Allah ya so ya yarda zai yi nasara, kuma zai ji daɗin abin, kuma har ya raka mu da addu'a. Sannan bayan wannan maganin ga wani shi ma maganin mun zo muku da shi na ɗan Kano ma kenan. Ɗan Kano ko da ya yi tsiro kamar ɗan yatsa, ɗan Kano ma ko shekararsa nawa ne a jikinka, ko da ya bai bari ka ci abinci ya kai ka kwance, in Allah ya yarda in dai ka zo nan kamfanin nan namu, in Allah ya yarda za mu baka magani kuma za ka samu lafiya cikin yardar Ubangiji. Bayan wannan shi ma maganin muna tafe da kuma magani na ƙwalsa. Ƙwalsa kowace iri ce, ko shekarar ta nawa a jikinka, da alfarman manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, in ka zo wajen nan in muka baka maganin nan, in Allah ya yarda sai ka yi godiya kuma ka bi mu da addu'a. Ba ma haufi akan maganinmu. To, sai kuma magani na ciwon mara wanda ya shafi 'ya'ya mata, ba ma iya matan ba, har maza. In Allah ya so, in dai ciwon mara ne, in dai ka zo nan za mu baka maganinsa. Ko da a ce mutum ba zai iya kwana ba saboda ciwon mara, ko yawan zubewar ciki ga mace akan sanyi da ciwon mara, ko kuma mace idan tana da wannan ciwon na mara, ko wajen saduwa da namiji ba daɗi take ji ba, za ka ga ba ta buƙatar makwancin wani lokacin. To, insha Allah in dai ka zo nan za mu baka magani, ka je ka yi amfani da shi da alfarman ma'aiki. Ko da matar taka ba ta samun haihuwa akan saboda ciwon mara, to alfarman manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, idan ka zo nan za mu baka magani, kuma in kai amfani da shi, in Allah ya so ya yarda zai amfane ka, za ka ji daɗinsa. Sai kuma matsala ta masu aljanu da shauransu, matsala na iska, ko da baya bari mace ta kwanta zaman aure, ko kuma wanda sai an yi auren iskokin kuma su hana mata zaman aure. To, insha Allahu in dai ta zo wannan cibiyar tamu, alfarman manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, idan kuka zo za ku samu maganin nan, daraja annabi da alkur'ani. Sannan bayan wannan kuma, in ma ba a nan kake ba, komi nisan da kake, mu dai bakin dandalinmu shine nan cikin tashar Jega, layin Kano, cikin tashar Jega, layin Kano, Muna nan bayan masu nama da ka shigo tashar Jega, ƙofar nan ta wajen masallacin Malam Abbas. To da alfarman ma'aiki, da ka shigo tasha daidai inda masu nama, kana hangen cibiyar mu nan bayan su, layin Kano. In nesa kake, ga lambar waya nan mun sama, ka ɗauka. In ka ɗauki lambar wayar mu ka kirawo mu, in Allah ya so ya yarda, magani idan kana buƙatar sa, ba nan Najeriya ba, ga baki ɗaya cikin Afirka, duk inda ka bi, duk inda kake cikin Afirka, za mu kai ma maganin nan cikin iyawar Ubangiji. Assalamu alaikum jama'a, Allah ya sa mu dace.